Wannan yaƙi Allah ne ya shirya shi domin ya jarraba bayin shi. Dawowar Bani Isra'il bayan Allah ya wawwatsa su cikin duniya gaba ɗaya, to wata aya ce wadda ta tabbata cewa ƙarshen zamani zai faru, domin kuma daga ƙarshe za su yi ɓarna a cikin ƙasa har musulmai za su da yanke hukunci sai sun yaƙe su. To ina ganin abin da ya faru a Gaza ba wai ma musulmai ba kaɗai, mutanen duniya masu damiri wanda ba shugabanni ba da Yahudawa suka dabaibaye duk sun yarda cewa zalunci aka yi a ƙasar Gaza. Na ɗaya dai su ne mutanen asalin garin tun kafin ma Annabi Ibrahim ya zo, wanda Allah ya ba shi ƙasa, wayannan su ne a wurin. Saboda haka babu wani dalili na addini ko dalili na ɗabi'a da zai sa a kori mutane da ƙasarsu. Balle kuma wannan zamani ya zo wanda an kasa duniya, kowa an ba shi yankin shi, kuma an ce ba dama a kori wani, a fitar da wani daga gidan shi, ba dama a halaka gidajen mutane, balle kuma kashe mutane wayanda ba makamai a hannunsu. Duka musulman duniya ko ina suke hankalinsu kuma addu'arsu tana tare da mutanen Falastinawa duka, banda 'yan kaɗan wanda kuma aka yi amfani da ɓangaranci wanda yake addini ya hana shi ma. Duk wanda ke da ɓangaranci addini to annabi ba ruwan shi da shi. To amma wasu dan ɓangaranci na addini ga abu ƙuru-ƙuru sai kaga suna mai muguwar magana, suna ƙin taimakawa. Amma in ba haka ba duka mutum mai damiri, musulmi da ahlul kitab, har da Yahudawan ma masu damiri, duka kowa ya ce wannan zalunci ne, wannan kuma ya kamata duk yadda za a iya tsayar da shi. Abin da Isra'il take yi a Gaza, da musulmi za su tashi a garinsu, to wayannan shugabannin nan sai sun fi Gaza, har sai ka ce Isra'il na da imani. Ƙasar Yaman, dama Annabi ya yi wasiya da Yaman, ya ce al-imanu yamanin wal hikmatu yamaniya. Ƙasan Yaman sun taimaka wa mutanen Gaza da iyakan abin da za su yi, ko da yake sun san an kai musu hari, sun an jefa musu mabamai, amma duk da haka sun ci gaba. Su ne suka yi abin da addini ya ce, kuma su ne suka iyakan abin da za su iya. Yaman za a cire ta. Ƙasan Iran za a cire ta, domin su mutanen Gaza ɗin ɗan makaman ma da suke ɗan taɓukawa yawanci Iran ne ta taimake su, shi yasa shugabansu ya je wurin godiya aka kashe shi a can. Kamar Afghanistan sun nuna goyon bayan su da musulmi, amma su ba su da ƙarfi domin sun shekara 20 suna yin Amerika. An rugurguza tattalin arzikin ƙasarsu. Abin da ke faruwa Gaza shine, kun san damina in ta zo, da farko za a zo da ƙura da hadari. Farkon ne aka fara yaƙin nan, yanzu ya fara. Kada wani ya tsammani ya ƙare, kuma za a zo a kai lokacin da musulmai da kansu. Kun ga yadda Turawa tun daga Italy ne suka hawo jiragen ruwa suka nufi Gaza, sai sun karya kare wanda aka yi mutane, an ma sa su an maida ƙasar gaba ɗaya prison. To za a zo ga musulmi a ƙafa, za su karya duka wayannan shugabanni azzalumai muyagun abun nan da Allah ya ce wa man yatawallahu minkum fa innahu minhu. Zaka ga mutane sun shiga ƙasa mahshar da kansu, sun je sun yaƙi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Za ku yaƙi Yahudu har Yahudu yana neman wurin ɓuya, ba mai iya taimaka mishi sai wani icce da ake kira garqat.